Bismillahir Rahmanir Rahim. Bare ce kashi na 26. Wani sassayen daɗi ta ji dukkan ilahirin sassan jikinta. Limshe idanunta ta kana ta ware su bisa kanshi sannan ta ce, "Wow, amma na ji daɗa wannan sunan sweet. Ga abincin ka can a dining ko kuma na kawo sana." Ta faɗi tana wani irin fari da idanuwanta tana juya su kamar da gayya. Limshe mayan idanun shi ba tare da ya ci mata komai ba, sai da ya furzar da wata irin sassanyen iska ta bakin shi. Hannunta wanda ya ja lallen bikin su ta zube bisa saman cinyar shi kafin ta samu nasarar ɗora ɗayan cikin nashi. Tana matsa sannan a hankali tana wani irin lumshe idanu kamar mai jin bacci. Sosai ya shakkar hakan a ran shi, yana mamakin ƙarfin halin yarinyar. Dija, me yake so da ni ne? Ni fa bana break da sassafiyar na haka kamar wani gara, don Allah ki bar ni na huta. Ya faɗa yana zara hannun shi daga cikin nata. Ja da baya ta kaɗan tana kwaɓe fuska za ta sanya masa kuka. Amma dai yaya, ka san yadda nake ji da kai a cikin zuciyata, dan me zaka na katse ni a duk sanda zan raɓe ka? Why? Idan ka ce zan maka fyaɗe, ai yanzu ina a matsayin matarka ne kuma ina da cikakkiyar lafiyar da zan buƙaci mijina. Kalamanta suka hargitsa masa lissafinsa da ke kansa. Tabbas baya son ya zama daga cikin maza masu tauyewa yayin sa haƙƙinsu. Amma kuma shi gaskiya zafin da ya ji ran nan yake tsoro, saboda shi Allah ya yi shi cikin mutane masu gudun abin da zai taɓa lafiyarsu. Amma ganin yadda ta ja baya tana kuka kamar wadda aka yi ma rasuwa ya sa ya ɗan sassautowa zuciyarsa, ya saka hannun shi ya ɗauko ta kamar wata 'yar bebi da yake Khadija ba ta da wani girman kirki, ya ɗora ta a saman cinyarsa. Tsara mata narkakkun idanun shi masu tsananin dafin su a gare ta, yana kallon ta yana noticing ɗin mood ɗinta. Dija, ya yake so ne da ke? Ya maganar mata jiya? Ya faɗa yana ɗora gemun shi a daidai gefen wuyanta, yana son ya ɗan rage mata zafi ko kaɗan ne. Ƙoƙarin magana take amma jin tsinin gashin gemun shi ya hana ta yi magana, sai ma wani irin nishi da ta ja tana ƙara kwanciya a cinyar tasa. Ina magana kin min shiru, ya faɗa mata yana shishina mata cikin kwarmin wuyanta da hancinsa, gabaki ɗaya gama kashe mata jiki tun iya a nan kaɗai. Na yawan turo magana ta ce babu damuwa, zuwa next week insha Allah. Ta faɗa murya a shaƙe kamar za ta yi kuka saboda duniyar daɗin da take jin kanta a cikinta. Ok, ki ce next week za mu angwance, ya faɗa cikin son basar da abin, domin ko da wasa baya zaton a yadda take ɗin nan zai ƙara gigin kai jikin shi gare ta. Gwaran Allah ya sa ta samu gyara, to ko me zai koma daidai, da yadda shi bai cutu ba, ita ma kuma bata cutu ba. Kwantar da kanta a cikin ƙirjin shi, ita ɗaya ke ta faman cusa kanta cikin ƙirjin nashi, amma shi kan kallon shi ma yake ba tare da ya ji wani feelings akan abin da take yi masa ɗin ba. Cikin son dakatar da ita a fitilar da take son kunnowa kanta ya ce mata, 10 ta yi, tashi ki kawo min black tea kaɗai. Kamar kar ta miƙe haka take ji, amma hakan na ta gode. Cikin sauri ta miƙe ta nufi gaban dining, inda shi kuma ya bi cile-cile ɗin ƙafafunta da kallo yana ayyana siranta ta kamar wadda bata cin abinci a cikinta. Har ta kama sai yana nazarin tsarinta wanda sam bata da wani jan hankali a jikinta in ka cire iya yin tsiya da ke gare ta. Karɓa ya tare da furta "Thanks." Kana ya ɗora a gefen shi kan wani ɗan madaidaicin tabul saboda akwai zafi cikin tea ɗin. Ƙoƙarin sake hayewa sama cinyar shi a nan kam ya haɗe rai ta mu ta yadda ba ta da space ɗin yin hakan. Kana ya mayar da kan shi ga TV. Ita ma nata ɓangaren gani ya koma mata Aliyun shi sak na da, sai ta kama kanta ta zauna waje ɗaya tana kallon TV ɗin kamar yadda ta ga ya mayar da hankalinsa ga TV ɗin. Ɗaukar kwaf ɗin ya tare da kaiwa bakin shi yana yin bismillah. Cikin tsanaki yake kurɓar shayin wanda yake jin daɗin sa domin ta ƙayatar da shi da kayan ƙamshi masu daɗi da ƙayatarwa. Ko ta yana jinjina Hadija domin ko da girki kaɗai ta iya si wanda take tare da shi. Sun jima cikin shiru har ya kammala da kansa ya tashi ya kai kwaf ɗin cikin kicin ya ɗaure ya kife, sannan ya dawo ya zauna ya kalle ta. Na gode, ni zan ɗan fita, ƙila na dawo yau ko zuwa dare, ƙilan kuma na kai gobe, saboda haka duk abin da kike ciki ki sanar da ni a waya, ban son yawan surutu please. Ki zama ki ana bana son ƙofa ɗin an miki ji da sunan kiran yan kwana domin akwai securities a gidan nan wadatattu. Sannan ki addu'o'i, Allah ne mai tsare kowa. Yana ga faɗa haka ya miƙe ta da zube hannayen shi a cikin aljihun shi na ƙoƙarin saka kai ya fita daga cikin falon. Allah ya tsare min kai a duk inda kake. Amin. Amma ina zaka je har kwana? Ba sa da tambaye saboda bai shirya gaya mata sabon auren shi ba. Saboda yadda Amma ta tsara, dan ya san yana gaya mata sai ta gaya wa ummanta. Ita kuma umma ta gaya wa su Alhaji, daga nan kuma Abba ya ji. Sannan kuma baya jin zai iya yi mata ƙarya domin ba halin shi ba ne ba. Amin, ya faɗa bai bata sauran amsan tambayar ba. Ya saka kan shi ya bar falon sai ƙarar rufin ƙofar ta ji. Tattare wajen ta sanan ta cikin ɗakin tana jin kewarsa, amma sanin yadda sana'ar shi ta business take da yawan tafiye-tafiye yasa ta ji ɗan ɗan dama-dama a cikin ranta. Kai tsaye part ɗin Ammi ya nufa, har lokacin babu alamun mutanen gidan sun tashi. Sallama ya fara ya tarar da Amma zaune tana amsa masa. Zama ya a gefenta. Ammi, har yau yayanki ba su tashi a bacci ba? Murmushi dai kana ta ce, To babana, a yau ba su da morning lecture, ka san yau Monday, sai wajen 1 suke fita. Ita kuma Amina ta kwana ciwon ciki, ita ma bata je office ba, wai za ta huta, shi ya sanya na bar su. Sosa kan shi da key mota. Ami, ai dai kamar ya kamata su tashi su yi aikace aikacen gida. Wallahi mace sai tana miƙewa domin su kware kar su kazanta gidan mazajen su. Kin san Allah, yarinyar nan Khadija na jinjina mata saboda tsaftarta. Haka nan na ji ina ganin kimarta. Marushi Amita tana kallon sa tana kuma gazgata maganar. Tabbas dukkan maganganun shi da ya furta suna kan tubalin gaskiya. Mace da ta kai da girma da soyuwa a zuciyar mijinta, wallahi in ba ta da tsafta don ne zai fara hangen wata, daga ƙarshe kuma ya ji ta fitar mashi a ransa. Idan ko baya son ta, in tana tsafta tana gyara, to fa wata rana za a waye gari a ji ta yi wuf da zuciyar mijin nata, saboda babu wanda bai san kyautatawa tare da kulawa, wanda tsafta duk tana cikin waɗannan rukunonin. Babana, a tun da muka tashi da asubahi wallahi babu ko ba su koma ba sai da suka haɗa break ɗin da amaryarka ta ci ɗazu, sannan suka gyara part ɗin abban ku, sannan suka koma bacci. Waɗannan masu aikin da ka gani mun zo da su ɗazun, girkin ma'aikata suke yi ba namu ba. Sai lokacin ya ɗan saki ran shi. Ammi, har na ji daɗi dan ba na son na ga ana kama na complain na ƙannen mu suna ƙazanta a gidan mazajen su. Wallahi Ammi, ban san mace ƙazama mai son jiki. Ya kai maganar har iya gaskiyar shi. To babana, kai sa'ar Khadija, ita ma Bilkisu ina maka albishi da insha Allah tana da tsafta kuma za ta maka biyayya. Kai dai fata na ka zama jajirtaccen namiji wajen ba iyalanka kulawa da adalci. Murmusawa yana shafa kansa da kin motar shi. Amin ya Allah. Ami tana ina mu wuce? Kin san fa sai na ma karɓi makullin key ɗin a wajen wani yaro na a can. Wai ga ta bata ga fitowar bebin ba. Jika bedroom na ciki ka duba, tana ciki ta yi wanka, kaga ko tana jiran ka ne. Tashi ta da rufe bedroom ɗin cikin sauri saboda ya fi son su yi su tafi kada lokaci ya ƙure musu. Zaune take a bakin gadon Ammi, ta ware kafafunta a daidai saitin fanka kamar wadda aka makaciya, tana faman haɗa zufa ba tare ta saka komai a jikinta ba. Baki ɗaya fuskar ta gama jikewa da ruwan hawaye da na majinan kukan zafin wuta. Wata irin azaba take ji a cikin duka cinyoyinta saboda wutar turaren da ta gama ratsa mata jiki, wanda hakan ne kuma ba fatar wajen damar ƙara yin wani irin jajir kamar jini zai zuba a cikinta. Gaba ɗaya fuskar ta gama jikewa da ruwan hawaye da na majina. Sai faman tura baki take gaba tana kuma gunjin kuka da sautin shi baya fita sosai saboda azabar da take ji a cikin jikinta. Wannan shine ma dalilin da yasa ta zauna a gefen gadon, ta ware kafafun nata tare da ɗan zame tawul ɗin jikin nata, tana karɓar sanyin iskar fanka da na AC ɗin da ke ratsa mata jiki, ko ta samu salama da irin yadda take ji ɗin nan. Cikin nutsuwa ya murɗa handle ɗin ƙofar room ɗin tare da yin sallama ƙasa ƙasa, wadda ko ita da ke cikin ɗakin ma bata ji sallamar tashi ba saboda yadda ya yi amfani da ƙaramin sautin muryar shi wurin fitar da ita. Daga bakin ƙofar ya tsaya tare da zube hannayen shi a cikin aljihun jeans ɗinsa da ke jikinsa. Tsananin ɓacin rai ya ji a cikin zuciyarsa. Ta shi yana ce yana sauri domin su wuce saboda baya son Abba ya tashi ya tarar da shi a cikin gida. Amma dan tsabar rainin shi ne ta wani zubi a nan ko shirya ba ta yi ba. Tsaki ya ja kaɗai yana mai tako ƙafafun shi zuwa gare ta. Yana zuba mata kakkaifan idanuwan shi masu cike da haiba game da kwarjini. Tsabi ya ƙare mata kallo a cikin daƙiƙu da ba za su gaza 5 ba, sannan kuma ya gama fahimtar halin da take ciki. Amma a irin maskilancin sa sai ya basar kawai yana mai tsayawa a gaban ta, ya tsare ta da idanun shi yana kallon fuskar ta. Wani irin faɗuwar gaba ta ji a cikin ƙirjinta sakamakon tsayawarsa a gabanta, wanda har hakan yasa ta kasa ɗagowa gare shi kuma ta kasa motsi, sai ma wani ruwan hawayen da ke ƙara kara kai na bisa kan fuskar tata. Baki shirya ba? Sai saukar sassanyen muryar shi tana mata amo a cikin dodon kunnenta. Da kai ta amsa masa, mana ta ɗaga masa kanta sama tana taɓe bakinta irin yadda yara ƙananu ke yi in suna cikin rashin jin daɗin yanayi. Mana na ki amsa min magana da ka ba? Kina son tun yanzu na soma tsinin baki akan ki ko? Ya faɗa cikin kwantar da murya saboda ya ga take-take yarinya baya son ya fiye ɗaga murya akan ta, domin ya fahimci irin yaran nan ne masu mugun saka mutane yawan magana tare da ba su ciwon kai. Amma ce ta bani turare ne shine fa na ƙone a nan, sai na zauna a fanka tana hura mu. Ya ji muryar ta cikin rawa tana wasafa masa waɗannan bayanai kamar a cikin tsoron furuci. Iko Allah, to garin ya kika ƙone, ina wutar? Ba wannan abin naku na turaren take ba? Ya jefa mata tambayar cikin tuhuma. A nan take ma ni ba ce mun ta na turara sosai ba. Shi dariya ma yarinyar ta bashi, amma sai ya basar. Da yake shashasha ce ke yasa kika tura cikin kafafun naki ciki ko? Allah ya sauke. Ki maza ki shirya, na baki 5 minutes ina falon Ammi. Wallahi na kuma dawa na ganki haka sai na buge ki. Ya faɗa yana ƙoƙarin juyawa. Ni fa wallahi zafi suke man, to ba bana akai ba ne kuma zan ce mata ban yi ne, wallahi ba zan iya tashi ba. Ta faɗa cikin sangartar da ta saba yi a gidansu. Juyowa ya tare da sakin baki yana kallon yadda take fici-fici da idanu tana murza su kamar wata yarinya. Ta kansa da ƙure ta da idanun shi yana kallon ta, sai ya je yanayinta ya saka shi nishaɗi.
A rayuwa yana son mace wadda ta iya shagwaɓa, saboda shi feelings ɗin ya fi karkata ga nan ɗin. Bare ita wannan da salon ya masifar bi da ita, ya karɓe ta ba kaɗan ba, domin za ta iya sakawa ya lalace mata a nan yana kallon ta. A hankali da wani irin sanyin jiki ya komo gaban ta ya tsugunna a daidai saitin yatsun kafafunta tare da ƙure su da idanu yana kallon tsarin su. A ciki suke, musamman ta wajen agararta, wanda yana da tabbacin tana da ciki daga cikin mata masu ni'ima tare da yawan buƙatuwa. Ita ko ganin shi gurfana gabanta ya kuma dagula mata lissafin da ke cikin ƙwaƙwalwar kanta. Wani irin kullewa cikin ta yi, domin a tunaninta ma dukan ta zai shi sa ta rintsa idanunta gamgam tana jiran ta ji saukar duka a jikinta. Hannun shi guda ya ɗora kan kafar ta daidai wajen ƙwaurinta ba tare da ya gigin daga idanun nashi ba, sai kuma can ya ɗago kan shi tare da jefa idanun nashi a saman ƙwaurin nata, yana son ganin ƙunar da ta ce ta yi ɗin, amma bai gani ba. Wani dalilin ne ya kuma bashi damar kai ƙwayar idanun shi saman cinyar ta wadda take jajir kamar ka taɓa jini ya fito. Kusa a tare laushin cinyar da kuma azababben ƙamshin mayin turaren da Ammi ta ce ta yi suka bugi zuciyarsa, hancinsa da kuma hannun shi da ya ɗaga ya ɗora a saman lallausar cikakkar cinyar tata. Cikin firgici ta ɗago idanunta da ke rantse ta zube akan hannun shi da ke saman cinyar ta, wanda yake cike da wani irin kwantaccen gashi wanda har ya kusan zagaye yatsun hannun nashi. Sai manyan zabban azurfa farare guda biyu tare da wani irin agogo baƙar fata da ke ɗaure bisa tsintsiyar hannun nashi. Mai da idanunta ce ta rintse tana jiran ta ji ko me zai yi mata a wajen. Cikin wani irin dagulallen lissafi da bai taɓa ƙirga irin shi ba yake yawo da hannun shi bisa saman cinyar tata, tare da ware faffaɗan tafin hannun shi a daidai saitin da ya ga shatin jan taban wuta. Cikin wata irin cakwaɗaɗɗiyar murya wadda ta gama cika da zallar shauƙi ya furta mata, "Rufe idanunki sosai, zan yi miki addu'a a wajen, please." Ya faɗa a rarrabe yana jan ajiyar zuciya mai zafi. Cikin tsananin tsoro ta kuma rufe idanun nata gam tana sauraron addu'ar tasa gare ta. Bakin shi ya ɗora tsakiyar cinyar tata tare da saka hannun shi guda ya ɗan ja tawul ɗin, wanda ya kuma ba sa damar ganin manyan cinyoyin nata waɗanda suke free, babu komai a jikinsu. Jikin shi ne ɗauki wani irin zafi kamar gaushin wuta tare da wata irin tsuma kamar mai jin zazzaɓi. Kwantar da kansa ya duka a saman cinyar tata yana mai da numfashi. Jin marar shi ta wani irin ɗaurewa gam kamar za ta rabe biyu. Wanda tsananin zafin da jikin shi ya ɗauka ne ya hana shi aiwatar da abin da ke zuciyarsa. Illa kwantar da kanshi kurum da ya a saman cinyar ta yana murza kansa a cinya kamar ƙaramin yaro. Furzan mata da wata irin zazzafar iskar bakin shi yake, wadda ita kanta bata jin tana jin hutun zafin fitar iska a bakin nashi, sai dai tsananin tsoro ya hana ta ɗago bare ta buɗe idanunta ta ga halin da yake ciki. Azabar tsoron shi ne yake ratsa lahirin duka sassan jikinta, wanda shi yana ta ɗagowa bare ta dube shi, sai ma wani irin rawar jiki da ta kuma tsintar kanta a cikin shi. Ruwan hawaye kamar famfo shi ke ƙara gudu a saman fuskar tata. Sosai zafin numfashinsa yake ratsa lahirin fatar jikinta. Wata irin nutsuwa yake ji a cikin jikin shi a yayin da yake kuma mannewa da jikinta kamar mayan ƙarfe, saboda ta haka ne kaɗai zai samu salama a yanayin da yake ciki, wanda ko kaɗan bai son ya fiye zaƙewa saboda gudun abin kunya kada Ammi ta zo ta tarar da su a haka. A cikin zuciyarta take mamakin wannan addu'a tasa mai tsayi shi lallai ta ƙone da yawa, tunda ta ga har yanzu bai ɗago ba. Ga kuma tsoron faɗan shi ya hana ta ɗago bare ta buɗe idanun nata ta ga halin da yake ciki. Gaba ɗaya ta taro ta yi zube ta a cikin jikin shi, hannun shi na rawa ya riƙo waist ɗinta irin riƙon tsaurin nan sosai kamar zai balle mata shi. Rantsa idanu take tana cije bakinta saboda tsananin zafin azabar da ƙugun nata ke mata. Ga kuma tsoron shi ba zai bata ta yi ihu ba. Wani irin sassanyen ƙamshin turaren shi ke faman kai komo a cikin hancinta, wanda ba daban zafin da ƙugun nata yake mata ba da za ta iya cewa ba ta taɓa jin daɗin turare kamar wannan nashi ɗin ba. Rungume ta yi a cikin jikin shi, inda shi kuma ya zube da bas ya zauna yana mai ƙara riƙe ta sosai a jikin shi. Yana jin ta hakan ne kaɗai zai sami sukuni a cikin gangar jikin nashi, saboda yadda sirrin shi ke faman dokawa kamar za ta ɓalle ta fita daga cikin jikin shi ne. Ai ya taso shi tunda ya mallaki hankalin kanshi bai taɓa jin yanayinsa ya mugun taduwa kamar wannan ba. Ta ta yi zuwa jikin sosai tare da kwantar da kanta a saman cinyar shi, inda ya baiwa tawul ɗin da ke jikinta damar fita ga baki ɗaya. Cinyar ta ya jawo mai ƙuna ya ɗora bakin shi a daidai saitin da ya ga taruwar jini, yana mai hura mata sassanyen iska cikin bakin shi kaɗan kaɗan, yana ɗan shafa wajen da ɗayan hannun shi a hankali a hankali. Tsabar kaɗuwa da wannan baƙon al'amari ya sanya bai ƙara gudun kukan nata, tana jin tsananin fargaba a cikin zuciyarta. Wani dalilin ne yasa hannunta yana rawa ta jawo tawul ɗin ta rufe jikinta har zuwa wajen kansa, inda ya ɗora bakin nashi a kai. Cikin wata ya kasalalliyar murya wadda ta gama nisa a cikin shauƙi ya farta mata, "Ki haƙuri, na kusan ƙarashe miki, please ɗan ƙara buɗe wajen." Ba tare da ya san hakan ba ya fita ba yake kuma tallafar kafar nata yana kuma cusa kansa a wajen ƙuna, yana mulmula mata yana hura kamar zai cinye mata wurin. "Ka bari don Allah, haka na daina jin zafin ma, don Allah ka bar shi kawai." Faɗa tana kuka da sautin shi ya fito fili. Dago ta ga baki ɗaya ɗora a gidan shi tare da ɗora lips ɗin shi daidai saman cinyoyin Saman goshinta ya sumbata, ya kuma gangarowa daidai saman tsinin hancinta ya sumbata. Ya kuma gangarowa da shi tsakiyar lips ɗinta, shi ma ya sakar mata kiss. Gabaki ɗaya gama shagala da abin da yake ɗin, tunda yake bai taɓa haɗa baki da ɗiya mace ba, ko Dija ranar farkon su bai gigin kissing ɗinta ba. Shi yasa yau da ya ji da yayi shi ji shi a wata irin yanayi. Sai dai dukan da ke kansa duka suke ƙoƙarin suncewa, bare kuma mai gayya mai aiki Hajiya Bibi. Wadda gabaki ɗaya take jin ta a wani irin yanayi, numfashinta yana up and down kamar zai fice a jikinta. Dan banda tsananin rawa babu abin da jikinta ke mata. Ya jima yana juya harshensa cikin nata bakin kafin ya ji yes, ya ɗan samu natsuwa kaɗan. Tura ta yi ta baya inda ya sami damar ɗora kanshi a tsakiyar ƙirjinta yana sakin ajiyar zuciya kamar ƙaramin yaro. Yana je da zuciyar take doka tana buga kamar za ta faso. Jin shi cikin wani yanayi mai daɗin gaske. Bai ƙi ya zauna tsayin rayuwar shi a haka ba, domin hakan ne zai ƙara masa farin ciki ɗan gaske. Tsawon mintuna 10 suna manne da junansu kafin daga baya ya zare ta daga jikin shi, ya ɗago jajayen idanun shi waɗanda suka yi kamar gaushin wuta ya zuba mata su. Yana kalle da ta yi ƙasa da kanta, ta ƙi ma ɗagowa sam. Tana faman haɗe hannayenta waje ɗaya kamar mai neman gafara. Tsira a ƙirjinta idanu yana kallon su waɗanda suke a bayyane cikin idanun shi. Har wani yake ji a gaban shi saboda tsabar kaɗuwa ne da halittar tata. Tabbas babu makusa a wajen. Ƙara kai kan shi wajen yana manna musu kiss cikin sauri ya miƙe jikin shi na rawa ya bar ɗakin ba tare da ya shirya hakan ba. Baya ta kwanta a gefen kafet ɗin ɗakin tana mayar da azababbiyar ajiyar zuciya mai tsananin ƙarfi. Hawayen idanunta ne yake ƙara gudu tunda take bata taɓa jin yanayi kamar wannan ba. Bata taɓa jin abu makamancin wanda ya mata yanzu ba. To me hakan yake nufi ne? Zafin da ƙwaƙwalwarta ta yi ya hana ta lissafin yanayin da take ciki. Face tsinta kanta da ta yi a cikin wata iriyar natsuwa tare da sanyin jiki a matuƙar wahale ta miƙe gaban madubi na ɗakin ta ta tsaya ta yagi tishu da ta gani a gefen madubin kusa da kayan kwalliya, ta goge hawayen da ya ɓata mata fuskar. Sannan ta ɗauki mai ta shafa a gaban gadon ta koma tare da ɗaga kayan da Ammi ta ce ta ajiye mata ta gani. Doguwar riga ce after dress, sai dai ita gabanta a rufe yake. Sannan kuma tana da kauri jikinta kamar karen muski. Ja ce mai adon duwatsu masu ruwan gwal. Gaban su sai mayafin ta madaidaici shi ma ja, sai kayan undies wanda suke cikin ledar su daga gani sabbi ne. Saka su a jikinta kamar an gwada ta cif cif da ita. Kayan suka yi mata. Warware doguwar rigar ta saka a cikin jikin nata. Gaban madubi ta karasa tare da mayafin a hannunta. Masha Allah tabarakallah, amma na yi kyawu. Ta faɗa tana kallon kanta, wato rigar ta yi mata kyawu matuƙa ba kaɗan ba. Daga sama ta wata irin tattara ta kame ƙirjin nata ta yi ɗanɗan. Daga ƙasa kuma ta ɗan saki ta wajen cikin nata. Sai dai daga baya ta kame hips ɗinta ta yi ɗanɗan domin hatta shatin fan ɗinta sai da ya bayyana. Mayafin ta ɗauka ta yafa a saman kanta tare da ɗaukar turare ta fesa amma ɗan kaɗan. Kana ta ja ƙafafunta ta nufi ƙofar fita, hannunta ɗaya yana kan cikinta saboda tun ɗazun da ta sha wannan zuma take jin cikin tana ɗan kartawa kaɗan kaɗan kamar ciwon mara na son kama ta. Sai kuma jikinta da take jin abu na ɗan zubo mata kaɗan daga ciki. Kama handle ɗin ƙofar ta buɗe ta fita zuwa falo. Yana daga zaune daga kujerar da ta yi saitin TV, amma kuma tana daga wadda take kallon ƙofar ɗakin da ta fito ɗin. Ya zuba TV idanu amma a cikin zuciyarsa ba TV ɗin bace ba, wani tunanin yake yi daban. Musamman a ɗazun da ya fito a matuƙar wahala saboda yadda sirrinsa yake ƙoƙarin tona asirin shi. Inda Allah ya rufa masa asiri amma ba ta fara lokacin tana can wai kicin tana haɗawa Abba break. Wannan dama ta kaɗaici da ya samu ita ƙara bashi damar zubewa gaban ɗan firij ɗin da ke falon. Hannun shi da ruwa ya buɗe sai ya ɗauki gorar faro mai sanyi ya kafa a bakin shi yana sha yana ɗan danna a ƙasan marar tashi da tafin hannun shi har ya ɗan samu nutsuwa, sannan ya daidaita kansa ya koma saman kujera ya zauna. Ba haka amma ta same shi ko ta tambaye shi ina Bilkisu, sai ya ɗan shafa kansa kaɗan irin na halin ko in kula ɗin nan, sannan ya ce ina ga ko tana ƙarasa shiri ne. Ya faɗa hakan ba tare da ya saki fuskarsa ba domin bai son ta gano halin da yake ciki. Shi yasa ya rufe idanun shi kamar mai bacci tare da fuskantar TV, wanda a haka bai ta shigo falon ta same su. Kai masha Allah autata kin yi kyawu masha Allah kamar a sura ki a gudu. A wallahi na ɗauka wallahi kayan ba za su miki ba saboda ana Husaina na ɗaukar miki, ashe da wata tawa tana da girma, kai masha Allah. Ta can ƙasan idanun shi yake ɗan satar kallon ta kaɗan, a ran shi na ayyana ai ammi ki a iya riga ma kika ga girman nata, amma a fili sai kamar bai san ta fito daga ɗakin ba ma. Rabi'a ce daga gefen kujera tana sanke kanta a ƙasa tana wasa da yatsun hannunta. Maza zo nan da muke hoto autata ki kyawu, zan tura su da sai ba su ga matar Baba Ali kafin su zo. Amma ta faɗa tana fitowa da wata azababbiyar waya mai shegen kyau wadda kyanta ya bayyanar da tsadar kuɗin ta ƙarara. Takuwa take zuwa gaban amma da duk ta kuɗe sai ƙirjinta da hips ɗinta sun kaɗa kamar da gayya. Yana ƙara Yana ankare da hakan tsaf, kuma duk takun da za ta yi ɗin yana daidai da takun sautin bugun zuciyarsa ne. Cikin jarumta ya miƙe ba tare da ya saki fuskarsa ba. Gaban da ya je tsaya wanda ya mata shamaki da isa gaban Ammi ɗin. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim.